الله الرحمن الرحيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ قال: نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Tahrim, za mu tashi aya ta 5, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wadhkur idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha." Ba ta uku ne ba? Ta biyar na ce ko? To, ta uku. Sai na kalli ta ƙarshe. Ko inda ka tsaya. Ta biyar aka tsaya. Amma farko ta uku. Aka ce ka tuna masu, wato ka tuna masu kanka da kanka kenan. Tunda wadhkur idh asarra an-nabiyyu, ka tuna wani abu da ya same ka kenan. Ka tuna masu lokacin da annabin Allah ya yi sirri, kuma annabin da ya sirri ya yi annabin ne. Ka tuna musu abun da ya same ka. Hai, Allah da iko yi. Mutum zai ta karanta aya, ta karanta aya, ba ka fahimtar ta sai ran da ta same ka.
Na ce wani lokaci sai ce kai Allah Allah kiyaye gane karatu. Duk karatun da kake ta zai ba ka gane shi sai ran da ka taka shi. Idan ka taka shi ya taku ya taka ka, a lokacin za ka ce na gane. Ihu bayan hari. To kai irin wannan abu je samu mutum a lahira. A ce ba za ka gane ba sai ka taka abu. Ina ma dai mutum ya dinga ganewa kafin ya taka. Wannan Allah ta'ala ce ya tuna mana abun da sa idh asarra an-nabi, lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sirri, ya balla wani sirri ila ba'd azwajihi hadithan. Asarra an-nabiyyu hadithan kenan. Yayin da annabi yayi wani sirri na magana zuwa ga wata daga matansa. Ha?
Suwa za a tuna?
Eh?
Suwa za a tuna?
Mu ya karantar da al'ummarsa. Wai dai asarrar nabi. To ku mu tuna, mu karanto ku tuna lokacin da annabi ya yi sirri wani magana zuwa ga sashen matansa. Mata bayan Allah. Ummahatul mu'minina wannan abu ya samu. Ina ga sauran wanda ba ummahatul mu'minina ba. Ta'atun nisa'i na da'u. Ya ɗauki sirri ya faɗa masu. Kila an ce huwa tahrimu Mariya. Lokacin da abun nan da ya auku suka tashi ye sai ce to ita ya haramta yanzu ma a gare shi. Tunda dai iya haka ne wannan duk wannan ɓacin rai inda za a je to ma ya haramta ta a kansa. Kan sun zargi ba ya zo don me za ka haramta abin da Allah ya haramta maka? Wa anna Umar wa Ababakar yakunani khalifataini ba'da. Abubakar da Umaru radiyallahu anhuma za su kasance halifofi bayansa. So ai malam da suka ɗauki wannan magana sai gyaran Allah. Wannan magana guda biyu. Haramta Mariya. Cewar Umar da Abubakar da Umar za su zama halifofi. Ya nannaga musu la tufshihi. Kada wannan magana ta fita.
Afwan. Tahrimu Mariya da wa anna Umar Abubakar duk cikin lokaci ɗaya ne aka ba da.
Magana ne guda biyu.
Ok, biyu.
Magana ce daban-daban. Ba mutum wani lokaci ba an ce matanka wurin amincinka, nan kana za ka ɗauko magana ka ce mata kaza, ka ce mata kaza. Can inda za ka tsinci magana sai dai ka tsince ta a kasuwa. Ko kuma ran da aka tashi yaƙinka wannan maganan da ka faɗi da ita za a yaƙe ka. Wanda ma bai taka wutan ba zai zo ya taka. Lokacin da mutum bai taɓa taka wannan wuta ba ya ɗauka ba komai. Sai mutum ya karanta larabcin kake ƙoƙari ka karanta ka gane me ake nufi, menene aka yi, yaya aka yi. To wannan abu ya samu annabi, malam wa zai tsira? Lafiyanka lafiyanka ba a san abin da za ka yi ba. Shi ne kaɗai lafiyarka ta wannan ɓangaren. Sannan ya akkada ta bahaushe ya nannaga masu la tafshihi. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta baza wannan magana Aisha radiyallahu anha, dhannan minha Allah haraja fi dhalika.
Amin.
To ai wannan wani alheri ne, to ai wannan wani kaza ne, ci gaba suka samu. Wa azharahu Allahu alaihi, shikenan ko Allah sai ya tsinka yadda manzon Allah magana. Magana ba ta ɓuya. Karin maganan Larabawa, Ma tubtin tuzhirhu al-ayyam. Duk inda ka kai da ɓoɓɓoyewa, sai ka ga yau da gobe ya haƙo abu. Ya tono shi, ya zo maka a sarari, babu yadda za a ƙaryata. To balle annabi mai mala'iku. Azharahu Allahu alaihi. Ay ala naba'i bihi. Wannan magana ba ta yi wa annabi daɗi ba. Kuma ko kai ba za ka ji daɗinta ba. Arrafa ba'dahu. Sai ɗauki maganan nan, sai ya faɗi wani daga wani abu daga cikin magana. Na ji kun ce kaza ko? Maganan nan da muka yi da ku kun ji kaza? Ka san zai ce wa ya gaya maka? Aha. To da wanda ya gaya min za ka je da ka ci masa mutunci. Haka ne. Idan matarka da ka ce ga abin da an ce kin je anguwa, shikenan za ta ce wa ya gaya ma? Shikenan ko yanzu ta sa hijabi da niƙabi ta yi sallama. Duk mutuncin ka in tsohon ta ce tsohon banza mai raba aure. In yaro ne ta ce munafuki. Ta yaga shi daga sama har ƙasa. Duk girman mutum malam bai wuce ta same shi a gida ba, dama kawai ka gaya mata waye. Kai kuma in baka farga ba ka ce wane faɗa min zai yi ƙarya, ba ya ganki a wuri kaza ba, ba ya ganki a wuri kaza ba, ko baki je ba. To in na je he i faɗi. Haka za ta je ta yaga shi ko ta zauna nan ta zage shi, ta zauna nan ta zage shi, duk da su bayin Allah ba su yi ba, sun karɓi kuskuren su. In ma baka gane ba za ka gane. Za ka gane. Sai dai na roƙon Allah, Allah sa kada ka shiga wannan haɗari. Kuma Allah ya ganar da kai karatu kafin karatun ya ƙona ka. In ka gan shi ka tsallake. Sai abun tun da ka ga annabi ya shiga ciki, ya taka wannan wutar, ta kuma ƙona shi. Arrafa ba'dahu li Hafsa, sai ya faɗi wani abu daga maganar nan ga Hafsa. An ce kaza wa a'rada an ba'dhi. Sai ya ƙi faɗin duka, ya faɗi kaɗan. Ka san na sani. Takarruman minhu. Falamma nabba'aha bihi. Haka da ya ɗauki maganan nan ya gaya masu, ya gaya mata shi maganan. Kalman iri ɗaya. Qalat man nabba'aka bi hadha, man anba'aka bi hadha. Wa ya faɗa ma? Don a jaja daga. Sai sai ka ce sadaqallahu alazim. In wata ta je a ce da ita ake. Wallahi da ke ake da ire-iren ki. Saka maganar take Qur'ani ne, kai kuma ɗan adam ne. To ai wannan maganar gidana ne abin ya faru haka. Iya yi da gidanka naka ake. Littafin na mahalicinka ne ya faɗo abin da ke cikin zuciyarka. Littafin na mahalicinki ne ya faɗo halinki da ire-irenki. Ai inni wa ya gaya maka wannan? Inni afshaitu sirra. Wa qad kanat hiya tadhunnu anna Aisha hiya allati akhbarat. Sai ta ɗauka Aisha ce ta tona, Aisha ce ta ce ta gaya mata. To kaga yau an waye gari ana tambaya annabi sai ya ba da amsa. Waye faɗa maka? Ai mace da tsaurin ido ake. Mace da tsaurin ido ake. Wa ya gaya maka?
Shay'i qala nabba'ani al-alimul khabir. Alimu ne khabiru ya faɗa min. Masanin ma tukhfi sudur. Wanda yake gwani a sanin shi ya bani labari.
A lokacin kamar ta manta ma shi manzon Allah.
To bata manta ba kai dai mana yanzu misalin ba ga lokacin matarka ta tsiye ka sai ta manta kai ka auro ta. Kai fa ka je wurin ubanta aka ce ga ta amana. Ka ciyar da ita ka shayar da ita. Wata ran sai ga ta ja daga a ɗakin. Cinta da shanta na hannunka, na hannun Allah, na hannunka. Amma takan manta nan ta fito ta jajirce a kanka ta ce ka cuce ta, kai mata kaza, kai mata kaza. Yasa aka ce duk inda aka mace na ƙisa ce. Na ƙisatul dini, na ƙisatul aqali. Shi yasa annabi ta wasu ya ce ku tausaya musu domin in za ka maida da mace da abin da ka yi mata alal haƙiƙa ɓallata za ka yi. Sai dai ba za ka dakata ita ba. Ita ainihin rabin mutum ne. In ma an darajanta ta an kai ta rabin mutum, ka dubi da aka halicci Adamu fa haƙarƙari aka ɓalla aka halicce ta da shi. Da asali da reshe wani huri? Asali.
Mm.
Ya za a yi ta zama cikakken halitta irin asalin? In dai ka yi imani Allah gaskiya ne, ka san manzon Allah da gaske ne, da gaske ne musulunci gaskiya ne, to ka san ba yadda za a yi mace ta zama daidai da namiji. A ce maka duk abun da namiji zai yi mace za ta yi irinsa ko sama da haka. Ha, to wannan kai sai dai a ƙa'idar ku 'yan darawi. Cewar ba Allah, mutum ya halittu ne daga wani taɓo-taɓo ya zama kaza miliyan kaza ya zama kaza har kai gabiri ya gagije ya zama mutum. Sai dai in wannan tsarin ne, sai dai a addinin ku, a aƙidar ku wannan. Amma in dai aƙidan addini ne da ya zo gaba ɗaya daga sama tun Adamu zuwa Annabi Muhammadu, aƙidar da zo daga sama, to namiji ya fi mace. Nesa ba ma yadda za a yi wani arna ya kawo wannan magana. Musulmi ya maimaita wannan magana sai dai ya maimaita ta da la'antar masu faɗinta. Amma ba zai faɗe ta da dariya ba. Ba zai faɗe ta da dariya ba, ballantana haɗe yadda haka take zai sa doka akan haka. Sai dai mulhidi, in mutum mulhidi ne wannan shi kenan ba ja, dama ba su yadda akwai Allah ba. Babu wani Adamu, babu wani kaza, babu wani kaza. Kawai duniya ba lahira, iyakacin duniya kana ce eh wannan ra'ayinku ne, kuna iya faɗi. Babu ma wani jijiyar wuya ta tashi akan haka, mun san ra'ayinku ne.
Akramakallah.
Na.
Kuma su ma juwayin suke yaudara.
Eh?
Su ma juwayin suke yaudara.
Su juyayin suke gayawa. To.
Suke yaudara don ainihin aikin su ba su yarda.
A to, amma can a wurinsu. To, in an koma can tushe, to ai ka san mutum ba kowa yake can tushen ba. Muna kallon waɗanda suka zo nan ne da abin da suka ɗauko suka rubuto da littattafansu da aka kofo aka ce mu dinga karatunsu mu yi imani da su. Nabba'ani al-alimul khabir. Ai Allah. In tatuba, in sun tuba, ai Hafsa wa Aisha radiyallahu anhuma ila Allah, idan suka dawo zuwa ga Allah suka bar wannan magana nasu suka yi nadaman abun da suka yi, faqad sagat qulubukum, zukatanku sun riga sun karkata, an haramta Mariya, ai malat ila tahrimi Mariya, ai shikenan da yanzu an huta, an haramta ta, an haramta ta. Ai kana zalika ma karahatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lahu.
Ainihin kana zalika, wannan ya riga ya kasance tare da kyaman annabi wannan magana. Wa zalika dhanbun minkuma, wannan laifi ne daga gare ku. Wa jawabu sharti mahdhufun, kaga ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Ina jawabin in tatuba ila Allah faqad sagat tuqbala. In tatuba ila Allah tuqbala, in kun koma zuwa ga Allah, Allah ya karɓa. Kaga wannan an yi ta kyanta kada a sake. Ya zama wa'azi ga mata, ya zama wa'azi ga maza. Ka san wa kake zaune da shi. Wa atalaqal qulub, kaga can a ce qulubu, tare da cewar in tatuba ila Allah faqad sagat, sai aka bashi jam'i alal qalbaini wa lam yu'abbara bihi listithqalil jam'i, saboda ainihin nauyin jam'i ainihin baina tasniyataini fima huwa kal kalimatil wahida, ay al mudaf wal mudaf ilayhi. In sun riga sun yi wannan tuban, to shikenan Allah ya karɓi tubansu, sun tuban ko Allah ya karɓa. To amma don ya zama wa'azi ga masu tasowa, wa in tazahara, idan ku kuka ce za ku yi fito na fito da manzon Allah, muka ce to shikenan, ai mata suna iya haɗe wa miji, bari sai sun kai shi bango, bari a yi masa taron dangi, bari a tara masa. Don haka shaidan zai ku yi kaza za ku ci nasara, ku bullo ta kaza za ku ci nasara, ku aikata masa kaza, ku ebo kaza, kuna da yanci. In kuka ce haka, wa in tazahara bita'in wahidati, wa fi qira'a bita'aini athaniyati mudghimatan fi dhal, nan qira'a ne mana wa in tazahara alayhi. Idan kuka yi tawaye wa manzon Allah, ai annabi, fi ma ya karaho, cikin abun nan da baya so kuka ci gaba da bayyanawa, fa inna Allaha maula. To ku sani Allah fa na taimakon sa. Ai daga nan wannan ma ya ishe shi. Alaysa Allahu bikafin abda. Wato muskilan mata da ta kai mata sai da Allah ya kawo manzon Allah agaji. Shi kada ka manta suratul Ahzab. Sai da Allah ce kai ka gaya musu su zo in duniya suke nema. Su zo za a yi musu goma ta arziki. Ba kuɗi suke nema ba, a sake su su tafi su auri wanda suke so. In ko Allah suke nufi, to suna da duniya da lahira. Ba wai magana ne da aka yi da a'a, ya tara su ce kowace ta je ta miti da uwanta. Su yanke abin da suke so. Ya ce Aisha je ki shawarci iyayenki. Ita ta ce aka a kanka ne zan shawarci iyayena. Saboda ta san tana da discipline. Abin da iyayena suka zaɓa min ya yi min ko shawara tun da suka ce in aure ka ni an gaba ba zan neme su shawara ba. Ba zan neme su shawara ba. Ko shawara ban ba su cewar to yanzu su yi min izini in rabu da kai, ni ba zan yi ba. Ba zan je ba saboda in na je ban san ma abin da zai faru ba. Ni kawai na zaɓe ka. Kowace ta ce ta zaɓe shi. Da suka dawo kuma haka ɗin duniyar suka rabu da ita, tunda Aisha radiyallahu anha ta mutu ainihin duniya lokacin ta zo wurin sahabbai, rigarta da faci har da facin fata. Mai raba miliyan kuɗi dirhami 40,000 rana ɗaya ƙwandala ba ta rabuwa. Amma a ciki ba ta sai abin da za ta sa ba. Kaman a ce yanzu hijabinta da faci. To ga nan kuma Allah ya tabbatar ya ce Idan kuka yi wa annabi tawaye, to Allahu huwa maulahu.
Mm.
Allah ke taimakonsa shi annabi. Tun da mace za a ce mata ai tafi ka baki ta ce duk kafin ka je ka gaya mutum ɗaya ta gaya wa dubu. Ta samu wannan ta gaya mata, ta shiga nan gidan ta gaya musu, ta bi can gidan ta gaya musu, ta kira 'ya'yanta ku je gari kaza ku faɗi, ku gangara wuri kaza ku faɗi, ku yi waya wuri kaza ga abin da ya faru waya. Kai yaushe kake da lokacin wannan? To ya ma za a yi ka fara cewa mata ka taimaka kaza ta ina? Na ji labari an ce kaza ce a kai ka ji. Amma su ko za su je nan su gaya wa namiji, su gaya wa mace, su gaya wa wane ne, su yaɗa. Don haka nan wurin sai Allah ya shigo. Tun da faɗa da baki ne, su ko suna da shi. Fa inna Allah huwa maulahu. Ba a tsaya nan ba. Wa Jibrilu maulahu. Jibrilu na bayan shi. Ina jin ba a yi wannan akan wani mutum ba ko ne sai akan mata kuma matan shi. Wannan kada ya sheka akan kasan zama da mata fa. In dai gaskiya za ka yi ba za ka bi ƙaryarsu ba. To ko ka abin da ke zaune da shi. Sai dai duk abin da suka faɗi ka yarda. Sayo kaza ka sayo. Zan aikata kaza eh. Me kake me take buƙata kawo mata. To koma gefe can ka koma gefe. Sai dai ka yi haka. In kai haka za ku zauna lafiya. Yau banda Allah, banda Jibrilu wa salihul mu'minina. Ka dubi wannan narkon. Duk mai imani yana bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya bayan mata. Suna nan fa ummahatul mu'minina. Amma duk mai imani baya bayan su. Allahu maulahu, Jibrilu maulahu, salihul mu'minina maulahu.
Mm.
Wanda ba mu'mini ba baka da buƙatar zakan ma ya taimake ka. Don munafiki ya zama me za ka yi da munafiki? Ya fita ka ma ya taimake ka. Abubakar wa Umar radiyallahu anhu.
Amin.
Ka duba iyayensu ne ba sa tare da su. Iyayensu ma ba sa tare da su. A daidai wannan lokacin da Umaru radiyallahu anhu ya ga maganar ta ƙice ta ƙi cinyewa, abun ya dami annabi, ya yi wata da watanni ake ta ɗauki ba daɗi a kai. Ya san maganar tana cin annabi, ya zo ya samu annabi ce kai ya Rasulallahi, me wa'annan ka sake su duka har da yasa. Ba ka goyon bayan yakka, ba ka goyon bayan yakka, ba ka goyon bayan yakka. Ice kaf a sake su, Allah zai canzo maka muminai masu ibada, masu da'a ga Allah, masu azumi, masu sallah, masu karatun Ƙur'ani, ba munafukai ba. Allah zai gauraya maka san mata me suke da suna ‘yan mata da zawarawa ko zawarawa da ‘yan mata. Shi kamata. Wannan ne ake cewa aya tana daga cikin muwafaqatu Umar. Ba je ko ina ba sai ga aya ta sauka daidai da yadda Umar din ya ce. Mun karanta ko a tarihi muwafaqatun Umar. Ayan nan na ciki. Ka sake su kawai. Idan misalin yakka ta tsigale wa miji ba ta wata a sake ta, rabu da ita, ina jin tana da tunanin duniya. Ka batta ta je ta yi abin da za ta yi. Tun da wuyanta ya isa yanka. Ta ci ganye, uwarta ta ce da ita ganye, shikenan. Wa kadhalika ghayruhuma min as-sahabati radiyallahu anhum.
Sauran sahabbai kaf suna bayan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mutum ɗaya da ya koma ya je goyi bayan matan annabi. Ba da zai ce to ki yi haƙuri, kin san annabi na da fushi, kin san kaza, kin san kaza, a bi shi a hankali ta yadda zai gane, a lallaɓe shi. Wato shi ne tafsirinmu na ranar Juma'a. Ya ce ba irin ƙur'ani a duniya kaf, ba yi littafi kamar sa. Saboda mai tibiyanu likulli shay. Duk ƙanƙantar matsala da kake ganin ta ƙarama ce, sai ka ga ƙur'ani ya ɗauke ta ya yi mata bayanin da ba kai zato ba za a yi ba. Ƙur'ani tibiyanun likulli shay. Yana bayanin dukkan komai abin da ka sani, bari ma farratna fil kitabi min shay. Ma'tufun ala mahalli ismi inna fa yakununa nasirihi, za su kasance masu taimakonsa. Wannan don hida ce ɓangarori. Allah ɓangare daban ne, mala'iku daban, muminai daban, duk suna bayan manzon Allah.
Salam.
Wal mala'ikatu ba'da zalika. Ga kuma tim ɗin mala'iku bayan nan gaba ɗaya suna bayan annabi. Ba'da nasarillahi wal mazkurina, bayan taimakon Allah da waɗanda aka faɗi, ainihin Jibril da muminai. To ga mala'iku kaf suna bayan annabi akan wannan ƙadiyar.
Sallallahu.
Zahiru ainihin zaharanu a awanun lahu, masu taimakonsa ne. In kun taso wa annabi to Allah na bayansa, ainihin muminai na Jibrilu na bayansa, muminai na bayansa, mala'iku gaba ɗaya suna bayan annabi. Za ku iya faɗa da waɗannan? Fi nasrihi alaikuma. Don haka aya ta huɗu kenan. Aya ta biyar Allah ya ce asa rabbu wa asa rabbuhu in tallaka kunna, ainihin tabbas ubangijinsa ta ba ya in asa rabbuhu in tallaka kunna, tabbas ubangijinsa tabaraka wa ta'ala in ya sake ku, ai tallaka nabiyyu azwajahu an yubdila, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sako masa wasu. Tunda ku ba za ku yi da'a ga Allah ba, ba za ku yi da'a ga manzon Allah ba, ka duba wannan fa ba za ku tsare sirrinsa ba, har kuka barbaɗa sirrinsa. Me zaton ka mace ta yi fito na fito da mijinta? Wata ta zo tana giggiwa a gaban annabi, tana complain ɗin mijinta cikin buguya. Ya ce ke kallo ba shaksiyan mijinki za ki kalli matsayin mijinki. Aljanna ki ne ko wutanki? Idan kika saba masa wuta Allah zai kai ki, in kika yi masa da'a nan ne aljanna ki. Maganganu irin waɗannan na da yawa. Ko da aka zo zana haƙƙin mata, raqamul awwal ta'atuhu, yi masa da'a. Don haka Allah ya jera ƙa'idoji hatta kai akwai inda fagen in ta ɓace ladabi, inda za a yi ladabi da matakansa guda uku. Allah ya ce ainihin asarar buhu, lallai ne ana tsammani ubangijinsa wannan, tun da Allah faɗi ba tsammani ba ne ba, tabbas ubangijinsa tabaraka wa ta'ala in tallaka kunna an yi budilahu, Allah zai canzo masa. Bitakhfifi wa quri'a bitashdid, zaka qira'a azwajan khairan min kunna, wasu mata fiyayyu daga gare ku. Khabaru asa wal jumlatu jawabu shart wa lam yaqa tabdil, tunda sun tuba canjin bai zo ba.
Tunda sun koma sun gyara. Li adami wuqu'i sharti, don sharaɗin bai yi ba, ba su yi wa annabi tawaye ba, tuni suka karya suka bi shi, inda sun yi haka ko haka da zai auku. Ako laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ainihin li adami wuqu'i sharti wa huwa talaq. Irin matan da Allah zai sako a canzo masa muslimati, musulmai masu ba da kai, sun shiga cikin musuluncin gaba ɗaya, ba suna yi musulunci ne inda yi musu daɗi su yi, inda bai musu daɗi ba su bari. Mukirratin bil Islami, wanda sun yadda da musuluncin gaba ɗayansa. Mu'minati, masu imani, sun yi imani da Allah, da ɓangarorin imani da Allah, sun yi imani da manzonin Allah, duk abin da manzanni suka zo da shi, sun yi imani da mala'iku, sun yi imani da littafin Allah, sun yi imani da lahira, sun yi imani da kaddara. Mukhlisatin, masu ikhlasi, wanda sun keɓe son sa gare shi, ba wanda za su ke son shi ba don dukiyar da yake da shi, ko don tunanin za su ci da mukaminsa, wanda za su hau kansa su zauna su ci duniya. Qanitatin, masu da'a, masu biyayya, muti'atin, masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga abin da Allah ya ce a masa biyayya, masu biyayya ga mazajensu, ba wanda aka zuga ba. Ta'ibatin, masu yawan tuba tsakaninsu da Allah, wanda in sun saba wa mijinsu sukan zo su durƙusa su tuba gare shi su neme shi gafara. Saura wani min shari ce na ce a yi durƙuso ma'anawi. Su zo su an ce a cikin bukuyan ka duba, mace mai da'a ita ce wacce take idan ta saba wa mijinta har ta ga mijinta ya fusata a kanta, ba za ta ci abinci ba, ran nan a zaune za ta kwana tana ba shi haƙuri. Inda zai yi shuru bai ce mata kuma, za ta ce yau ba zan yi bacci ba, ba zan ɗanɗana abinci ba sai ka huce. Ya bacci ya tashi ganta zaune. Sai to wance ba komai, kwanta ki bacci. Ina suke yau? A yi sa samarin Hausawa, ku bauta wa Allah, ku koma ga Allah, kuna cikin matsala, ku yi haƙuri da halin da kuka samu kanku a ciki, kada ku yi zina. Allah zai ba ku aljanna, amma kuna cikin matsala. Ba ma magana masu shekarunmu, mu lokaci ya riga ya ƙare mana, amma ku sai dai ku yi haƙuri. Muna fata Allah ya karyo zukatan mata su dawo addinin musulunci, ya yawaita mata masu da'a ga Allah, masu da'a ga manzon Allah, masu da'a wa mazajensu da Allah ya ce su yi musu da'a, manzon Allah ya ce su yi mazajensu da'a. Allah mai iko ne zai iya karyo zukatan matan Hausawa. Amma ba yanzu ana cikin matsala. Duk ma inda ake, illa man rahimahumullahu wa hum qalilun. Masu tuba. Abidatin, masu da'a ga Allah. Sa'ihatin, masu yawan azumi. Yanzu ka duba a ƙa'idar musulunci, matan farko da suka ɗauki wannan, har wata doka aka sa, in ka ga dokan yanzu sai ka rasa yadda za ka. To ma me na wannan dokan? Ana karanta ta ba a gane ta. Don menene a ce maka matarka ba za ta yi azumin nafila ba sai ta sanar da kai? To tana azumin nafila ne har da za ta sanar da kai? Tana ma azumin nafilan tukuna. Sai aka ce in dai miji na gari to.
Mace ba za ta yi nafila ba sai ta nemi izinin mijinta. Da Allah gobe ko za ka yadda in yi azumi, ko ban sani ba ko kana da abun nan ɗina, ina so in yi azumi gobe, me ka gani? A wancan azumin ki. A kake saboda yana da haƙƙi. Zamanta ta kawar masa da damuwa, ta kawar masa da sha'awa, shi isa aka ce tutur rayuwarta tana cikin kwalliya. Sa'imati aw muhajirati tayyibatin, Allah zai haɗa masa zawarawa wa abkaran da 'yan mata. Duk abin da alherin da bazawara take da shi to akwai su, 'yan mata abin da suke da akwai shi. Haka nan ɗungurungun ake so a share gidan manzon Allah. Amma ba yi ba. Saboda sun karyo masu jin magana ne sun ji magana. Amma da ce to sai me? Daga nan a yi. Ai ba'aduhunna kaza wa ba'aduhunna kaza. Wa innama wasatatil wawu baina thayyibatin wa abkara. Dusar muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin. Amma da aka zo thayyibatin sai aka ce wa abkara. Litanafil wasfaini, saboda siffofin mabambanta ne. Fihi ainihin wasfaini fihi duna sa'ir sifati. Sai ya bayyana kowace. Ita a thayyibatu bazawara tumdahu min jihati. Ana yabonta ta wani ɓangare guda annaha aktsaru tajriba wa aqalan. Ta fi tajarubi in mumina ce, ta fi hankali in mumina ce. Wa asra'u habalan, ta fi saurin aihuwa galiban. Na akwai nahawu ko?
Kuma akwai can sama akwai wani harafi.
Eh? A ai ba mu komai cikin sa kira'a ne. Mallan Shehu za ka tambaya, ka ɗauko shi ka je ka sami shi ya koya ma kira'o'i. An jima. Galiban shine wannan kada ya kunu sababu nikahi thayyibati. Ya yiwu dalilin da zai sa a auri bazawara li'aridin don buƙata da ta taso au maslaha. Ana iya kallon maslaha ko wani buƙata, irin yadda wani sahabi ya auri bazawara saboda babansa ya mutu yana yaro, an bar masa ƙannai. Sai ya ga in ya auro budurwa, ƙannensa 'yan ƙanana, kaga za a yi ta rikici ba iyaka. Yaro bai renon yaro sai da rungume mun faɗi. Sai ya samo baiwa Allah ya auro don ta kula masa da wa'annan. Ita kuma bata ce a ni ba na zo bauta ba ne ba. Tunda yanzu kana da 'ya'ya wanda suke kila uwarsu ta mutu, ko kana da ƙanne da ce ita ba ta bauta. Babu yadda za a yi matarka ɗan uwanka ya zo daga ƙauyenku ta bashi abinci. In ta bashi na kwana 3 na kwana 4, da kanka za ka ga alamomi, sai ka yi wa abun tukkar hanci tun da baka shirya faɗa ba. Don misali ce maka a'a ga wani ƙaninka ya zo, irin mu 'yan barike daga ƙauye, ko wani ɗan yanka ko wani ɗan yayanka ko wani menene ɗinka ya zo ce to ba komai, ai wane na ci abin ne, je ka je ka ci gaba da sai ga ita ma bata abincin ba balle shi. Ba zawara in ta hana shi, ko a dinga masa shagube, a dinga masa gori. Sai dai ka ce masa kai, ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka dinga dafa abincin ka kaji. Ba komai da abin da zai auku, ka yi zaman ka. Amma su ba shi abinci sai dai su ba 'ya'yansu. In ka zo da baƙon da ya wuce kwana 7, to za ka ga an fara ragewa. Wanda su kuda can kakan aure mai hankali saboda kana da ƙanne ƙanana, saboda kana da menene, kana da marayu da ka yanzu kuwa ya zai ɗauko maraya kawo matar shi ta kashe shi. Kai ma ka yi ganganci. In dai a zamanin yau ne, sai dai amma kila ba a rasa na Allah, tunda an ce la tazalu ta'ifa.
Amma fa sun yi kaɗan. In kai karan kanka ba a haɗa ka da shi ba, a ce maka ya yi sata, a ce maka ya yi sharri, a ce maka ya aikata kaza, kai har zina sai an ƙara masa, sai an ƙara masa wani abu wanda za ka waye gari ka kulla gaba da shi. Ƙarshe ka ce kwashi ina kai na ka bar min gidana. Kuma matar ka ce dalili. Ƙarya take, bai yi komai ba yaron nan. Kawai ta gaji da bashi abinci ne. Ita sai dai ta dafa 'ya'yanta. To saboda haka nikahu tayyibati li'aridin aw saboda aridi lokacin da ake wayin Allah aw maslaha, yanzu kuwa maslahan jikewa take.
Akramakallah. Malam, na ɓangaren ta kula da lafiyar ta ɓangaren namiji.
Kun ji abin da ya ce?
Malam, in ƴan uwanta ne da
In yan uwanta ne za ta riƙe su.
su za a ba.
A haba mana, ai sai dai a dinga abun nan da 'ya'yanta agololi. 'Ya'yanta in sun kai nawa a nan gidan za su ci abinci. Duk 'ya'yanta sai ta ajiye musu abinci. Duk abin da za ta ci gaba da ce da 'ya'yanta. Da 'ya'yanta da danginta da yayyanta da mai duk gidanka za a dinga cin abinci. Kuma na zage ka.
Wallahi
Baka kai wannan fagen ba. Amma dai tambayar.
wallahi abun ya
Tunda wannan tambayar gaskiya sai na dubi mai tambayar tuku.
wallahi abun ya haifu a kaina ne, kuma an kira ni an ce ana bani abu, kuma na ban san ya ne ba, kawai na ce eh kawai.
Kai shuru. Shuru ba ka zo makarantar ba. Ka shirya za ka ganta. Saboda haka nan, amma asalan abu yanzu ka haɗa Sauda lokacin da annabi ke da'awa, Allah ya karɓi ran matarsa, uwar 'ya'yan. Tana mutuwa, babbansa ya mutu, sai aka yi mitin gaba ɗaya 'yan uwan annabi suka ce kusa ko 'ya'yan shi. Abu Lahab ya sa aka sako, yana aure da 'ya'yan annabi ya sa aka sako su, tunda babban shi ne. Mata suka dawo gida, daga shi sai 'ya'yansa mata yake kwana gidan. Kai malam da yawa sai dai baka ce za ka bi gaskiya ba. In dai ka ce za ka bi gaskiya, to malam da kai da ka zauna lafiya sai dai kawai ka shirya, ka yi haƙuri, ka shirya wannan rayuwar duniya. Ka sa sulken yaƙi ma'anawi. Aka sako su duka. Sauda ta ce to ni na tsufa amma zan aure ka saboda in kula maka da 'ya'ya. Ya ce to shi kenan. Ya auro budurwa Aisha, ya haɗa su. Sai ba komai, ba ta da kishi. Budurwa ya auro ƙarama ya shekara kaza. Da wannan jatuman ita kuma aikin ta kula da su. Ku wanke kaza, ku yi tsafta kaza matsayin ku na 'ya'ya mata, ku dinga yin kaza, ba komai kaza ga yadda ake, ku gyara kaza. Haka ta ci gaba da tarbiyyarsu. Ita kawai abin da ya kawo ta gidan annabi ta taimaka masa akan 'ya'yan shi. A yanzu in ka ce ma ainihin za ka yi aure, ka ce amma fa ina da 'ya'ya za ki riƙe masu, ya ce tab za ki je bauta. Za ki je bauta. Wata ƙiri-ƙiri za ta ce koma da shi. Ni ba zan iya ba. Mai kirki kenan, an ku ba haka ta dinga gasa shi tukuna. A masallacin nan an samu matar da take ɗaukan ƙarfe ta ɗauka mai wuta ta ɗaura kan ɗanta, yatta. Ta ƙona kan kuma ta ce sa hijabi, sa niƙabi, rurrufe gaba ɗaya sunna ne. Mala kan ya kumbura. Yarinya kullum ba lafiya tana ɗaure da kai, haka za ta kwana da niƙabi da bayan ta ƙona mata kai. A ƙarshe haka za ta. Tana cikin masu karatun nan. Ko sunan da zan ce wance ce, amma ba zan faɗi ba. To ka je ka aure don masu. Akwai lokacin da wallahi malam bawan Allah ne ya zo wala ina kuka da hawaye, nace ka yi haƙuri. Shi ya yi sa'a baban shi na nan, kakan shi na nan, ya kwashe su ya mai da su wurinsa. To kaga kenan wannan ka auro bazawara li aridin aw maslahatin a yanzu fihi nazaru. In ba tsautsayi ka ƙara wani kukan ba. Ta bakin Malam Khamis ta iya kawo ƙannanta, danginta, 'Ya'yanta a ciyar da su da abincinka, a shayar da su da komai naka, duk abin da ka samu ya wannan kai hata kuma daidai da rana da ba su za su taimake ka da wani abu. Babu ran da za ka gansu su ce za su taimaka maka da wani abu, a'a. Aw maslaha. Kama ja'a fil hadisi, kaman yadda ya zo a hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Hadisi na 5367. Muslim ya fi da hadisin fi sahihihi, hadisi na 715. An Jabirin radiyallahu anhu qala halaka abi. Allah yawa bana cikawa wa taraka sab'a banat. Ya bar 'ya'ya mata ainihin bakwai. Shine wanda aka kashe a Badar. A Badar, a Uhudu. A Uhudu aka kashe shi. Lokacin da aka kashe ya ce to ɗana, ina ganin gobe zan mutu. Idan na mutu ga ƙannan ka nan. Ka tsaya da su akan kaza, ka tsaya da su akan kaza. Ba ni da wani wanda nake ganin abun nan ga bashi nan. Wanda sai da ainihin wata karama ta bayyana a gare shi, mu'ujiza ta Annabi Muhammadu ta bayyana a kansa. Ana bin sa maƙudan kuɗi ma bashi. Shine ya ainihin ya cire dibinonsu ya tara. Ina ci abun nan annabi yake cewa ya kira shi sai kai nawa ne ake bin baban ku bashi? Ya ce kaza. Kana ga ku amfanin ku nan zai cika? Ya ce gaskiya ya Rasulullah bana ganin zai kai ko rabi. Sai ce to in ka tara dibinon ka bari in zo. Aka tara dibino annabi ya hau kai.
Sallallahu sallallahu alaihi wasallam.
Ya hau kan wannan, ya hau kan da ce kira su su nuna. Kashi ɗaya sai biya.
Mm.
Duka sauran ainihin abin da ya waye gari dibino suna nan. To shine ainihin kafin a yi karatun. Da ya tashi ga cewa yana da ƙanne wajen bakwai. Shi kuma ko aure bai yi ba. Sai je aure wata bazawara saboda ta kula masa da su. Shi kenan fa annabi ke ce masa yaya me kayi aure? Ya ce ina za ka je ne? An je yaƙi ina sauri ya gace ina zo ya ce ya Rasulullahi zan shiga gida. Tun da an dawo daga yaƙi zan shiga gida. Sai ce saurin me kake haka? Ya ce na yi aure ne. Sai ce yaya, budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara. Ya ce kash, da dai budurwa ka aura. Sai ce a'a, na aure ta ne saboda ina da ƙanne wajen bakwai don ta kula da su. Ina ganin in na auri yarinya hatta nono ma na yau sani ba. Yaro baya ɗaukan yaro. Sai ce eh, ya yi kyau. To kuwa in yanzu ne ya ƙara taɓo ruwa.
Mm.
Wata raka saba banatin au tis'a banatin, kai kila tara ne ma. Fatazawwajat thayyiba, ya auro bazawara. Wacce ce za ta aure shi yana da ƙanne tara ta dinga dafa musu abinci? Ciki akwai wanda za a wanke musu kaya, za a wanke musu kashi. Faƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tazawwajta ya Jabir? Jabir ko kayi aure? Qultu na'am. Faqala bikran aw thayyiban? Qultu bal thayyiban. Qala fa halla jariya? Kash, ina ma da budurwa ka aura. Domin auren bazawara akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Tula'ibuha wa tula'ibuka. Amma wancan ko tana wasa da kai ta ciki na ciki. Ta zo wurinka da niyya. Tana da manufa a kanka. Wato dahikuka wato dahikuha wato dahikuha. Qala qultu lahu inna Abdullahi halaka. Babana Abdullahi Allah masa cikawa. Wa taraka banat wajen tara. Wa inni karitu an aji ahunna bi mithlihinna. Sai na ji nauyin kyama in zo musu da irinsu. Wata zawwajtu imra'atan taqumu alaihinna. Sai na auro bazawara musamman don ta tsaya a kansu da ba su tarbiyya wa tuslihuhunna, ta tarbiyyantar da su. Saboda namiji zaman gida ba nashi ba ne ba. Faqala barakallahu lak.
Mm.
Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka albarka.
Bar.
Aw qala khairan. Yace to ba komai.
Kaga dai ba haka aka so ba. Ba haka aka so ba, akwai magana. Tunda bazawara kam ai misal ka dubi abin da mai yake da suna wani Malam Umar wanda ke ce masa bakin ruwa, Malam Umar wani malami ne banufe ne a cikin bakan damiya. Ya ƙirga wawaye, cikakkun wawaye guda 10. Amma in mun karanta bakan damiya dai mai dariya. Yace daga cikin wawan duniya shine mai auren mace da agola guda 5. Yace wannan ƙasashe cikin wawan duniya. A cikin mai auren mace ya kwana gidanta. Da dai sauransu haka ya ƙirga wajen gudu ɗauko bakan damiya. Ce malaman nan sun san menene ke gudanawa, sun san halayen mutanensu. Wannan shine bazawara. Wal bikiru zai haɗa ma da budurwa, ‘yan mata abukar. Ita budurwa ana yabonta tum dahu galiban min jihati annaha athaharu wa atyabu, saboda ta fi tsarki. Ba wanda ya taɓa tarawa da ita sai ko mijinta. Wa aktharu muda'aba, tafi wasa, tafi ainihin farafa, tafi kwantar da hankali. Tunda ba ta da wani wanda ta saba da shi. Wannan tana kallon an mata kaza a wuri kaza, an mata kaza a wuri kaza, yanzu sai da ya zama haƙuri. Wa mula'aba galiban akwai na hagu. Yace akhraj al-Bukhari fi sahihihi a hadisi da 575 an ummina Aisha radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullah ara'aita law nazalta wadiyan.
Amin.
Ka bani labari, wato tambaya ta yi masa mai sigan sabaru. Da kuma bayan nan me yake cewa ta yi takasiminta ta yi sabaru. Ce to ba ni labari, mutum ne a ce da za ka shiga daji, wa fihi shajara, akwai itaciya kada ukila minha, an cinye ganyenta na kusa-kusa. Wa wajatta shajaratan, sai ka samu wata itaciya lam yu'kal minha, ba taɓa komai nata ba. Kana da raƙuminka, fi ayyihima kunta tar'a ba'iraka, wacce ce a itatuwan nan zaka ba wa raƙuminka, zaka kai raƙuminka wurin? Waccan duk an gurgure kusa da ita, wannan ko ba a taɓa ta ba. Qala fillati lam tarta'i minha, wanda ba a taɓa komai nata ba. Yani anna Rasulullahi sallallahu alaihi lam yatazawwaj bikran ghayraha. Da haka tana nuna tafi matan duka. Mu koma inda muka taso. Wa fil aya, a ayan nan dalala akwai ishara ala anna khairu zawjatin hiya man tattasifu bi taqwallah. Ayan gaba ɗaya zaka ɗauka fiyayyar mace ita ce mai takawa. Ai takawa da gaske, ba ƙaƙara takawa ƙarya ba. Dala ala anna khairu zawjatin hiya man tattasifu bi taqwallahi. Duba ta aka ce muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin. Kam sifat? Ma addattum? La, sitta. Muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin. Sitta sifatin. To idan za ka ba zaɓi mace, to ya kamata ka duba irin wayannan. Kada sarari ya kwashe ka, ka ce tana da tajwidi, ta halarci gasa na ƙasa ta ci ko na jiha. A'a, tana da certificate ɗin sanawi ko JS ko tana da digiri.
Yanzu za ka ga bayan Allah masu digirin ma masu ma ƙauye suke tafiya su samu can wacce bata je makaranta ba. Akwai wani ɗan uwana tsohon DIG, ina jin da ya tashi aure da ya tafi hatta sai da ya bar kan kwalta. Ina jin sai da ta kai sai ya hau mashin. Sannan je can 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 daji ya auro. Yana kallon masu digiri. Yana kallon marasa digirin, yana kallon 'yan binne ya tsallake su. Ya ce wanda can wannan wanda bata buɗe ido ba. Sai da shiga can ƙungurmin da ai wanda suka yaka masu mukami na ga muna da su da yawa a nan. Saboda menene? Ya ga mashkilan wanda idon su ya buɗe. Sai ya wanda can yana da matsayi, ya kai matsayin DIG. Amma tuntuni tsoho ne, ya ma watsar da aikin har duniyan ma ya watsar da ita. Akwai lakami na huɗu. Wannan hadisi akhrajahu Muslim fi sahihihi. Hadisi na 1467. An Abdullahi ibn Amr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala ad-dunya mata. Duniya rayuwa ne na jin daɗi. Wa khairu mata'iha, fiyayyen jin daɗin duniya, almar'atu salihah, mace ta gari mai ikhlasi mai koyi da annabi. Shine salihanci. Salihanci shine duk abin da take tana yi dai don Allah, ba tana son shi ba don mukaminsa ko don kuɗinsa, tana son shi ne saboda addininsa. Amma ba ta ɗauka ne za ta zo wurinsa ta yi arziki ba, ta samu kuɗi ta kai wa uwarta, ta samu kuɗi ta kai wa dangi, ta samu dukiya ta kai wa kaza, ta samu kuɗi ta yi wa dakanta. Da tana son shi ne don Allah. Sannan ainihin tana rayuwanta irin yadda annabi ya zaɓa mata. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 5090 wa Muslim fi sahihihi hadisi na 1466 qawluhu sallallahu alaihi wasallam tunkahu al-mar'atu li arba'in. Ana auren mace a al'ada don abubuwa guda huɗu. Limaliha, don dukiyarta, wali hasabiha, ko don darajarta, wali jamaliha, ko don kyanta, wali diniha, ko saboda addininta. Ba karatu ba, din ba karatu ne ba, in ma da karatu a ciki, amma addini ba karatu ne zalla ba. Ba na aurenta ba don karatunta, kalla, ana aurenta ne saboda addininta. Aka ce fazfar bi zati dini, kai zaɓi mai addinin. Kakka aure mace saboda dukiyarta, kakka aure mace saboda darajarta, kada aure mace saboda kyanta, aure ta don addininta. Ka zaɓi mai addini. Taribat ya daka. Amma ya kamata ka je ka san meye addini tukuna. Domin in ka je ka fassara addinin nan da kanka za ka kwanciki. Ya kamata ka nemi meye addini. La'alla kai daɗin baki kake ɗauka addini. Faranta ma da za ka ɗauka shine addini. Haddanta shine addini. Ƙarairayin da suke fita a bakinta shine addini. An dai riga an shiga iya wuya, kuma sai gyaran Allah. Sai neman gafara, sai neman gyara. Yanzu kawai dole kawai an tara ƙarfi gaba ɗaya, za a yi mutum cika da imani. Don kada mutum biyu babu.
Sai dai yara kawai.
To, yaran kuma suna gafale. Tsofaffi sun sani sun gane zamaninsu ya wuce. Yara kuma suna shagale. Duk karatun da ake cewa sun gane sun gane ba su gane ba. In ba sa ba sai sun taka wuta. Allah ka gane da su.
Amin ya Allah.
Dan ka akwai tausayi. Yadda ɗin nan yadda kuke ji na haka muka ji. An karanta, an haddace, an ma karantar, kana ma wa'azi. Ashe baka gano abun ba.
Thumma arshada Allahu nasa. Bayan nan Allah ta'ala ya ja hankalin mutane, ya shiryatar da su almu'minina fi nisa'ihim fi ma ya'ti, faqala.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Lamba ta.